Barka da safiya masu kallon mu, barkanmu da uwar haka, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Barka da Safiya. Kamar yadda kuka sani, shirin Barka da Safiya shiri ne wanda yake ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa. Sunana Aisha Salisu Muhammad tare da abokin aiki
Salisu Ibrahim Gadas, wanda za mu kasance tare da ku a cikin shirin Barka da Safiya na wannan safiya. Shirin Barka da Safiya shiri ne wanda ke kawo muku ƙayatattun shirye-shirye domin jin daɗin ku da kuma iyalanku. Sannan mukan yin tsokaci akan wani maudu'i da ya shafi ƙasa ko kuma al'umma baki ɗaya. Amma masu kallon mu, kafin nan ku dakace mu.
Kirin kirma da kirna kirna ba a taba musu cinikin goro su zama kanzan kanzan, tun da birna birnar kafaɗar birintu su suke jawo bari da baran barama da katan katana a tsarin mulki. Kuma hakan ita ta kan sa mai mulki yayi wa zuƙun kurmusu da dukiyar ƙasa, ko ya shaka titiyan kankan, ko mai da tsarin mulki kalmasurin doron kunkuru. Ƙasa da yan ƙasa a dinga karatun kurma kurmami na gagara karantar karatun mulki. To kaga maganin kukan zuci da idon zuci, ido ba mudu bane amma ya san kima. Na san mai tambaya zai ce da da ido da na gani yayi kyakkyawan tsarin mulki yake. Malam, dan sanin kyakkyawan tsarin mulki, ajiye idan madubin dubarudu, kalli shirin Madafan Iko na farin wata sha kallo. A nan ake fahimtar mahimmancin kallo na kallon kallo tsakanin mai mulki da wanda ake ganin sa a matsayin dan kallo. A cikin shirin Madafan Iko ake cirewa ido tsawuriya, a yi tsam a tsanake, a faɗi tsarin mulki tsamiyar tsada ta jika ta yi tsami a inda aka karkata tsarin mulki, kuma tsantseni da rashin tsanasi tasiri a lokacin da aka getta tsarin mulki. Shirin Madafan Iko na farin wata sha kallo ya sake zubo zubin zunzurutun zubar jadawali. Ko malam, kai dai kalli shirin Madafan Iko na farin wata sha kallo, ka zama kaman profesan sanin mulki da ya samu kambun kandiri daga jami'a. Shirin Madafan Iko na farin wata sha kallo, ka sha kallo a kayan kallo don jin daɗin kallo, ko kuma ka ji mu a tashoshin rediyon mu na Vision Zamfara, Sakkwata, birnin Kebbi, Katsina, Kano, Kaduna, Gombe da birnin tarayya Abuja.
Barkamu da dawowa masu kallon mu, ina fata kuna tare da akwatin talabijin ɗinku inda kuke ganin Barka da Safiya a daidai wannan lokacin da muke gabatar muku da shi. Shirin Barka da Safiya, kamar yadda na gaya muku, shiri ne wanda yake ilmantarwa kuma ya faɗakar kuma ya kawo muku wato waƙoƙi wanda zai faranta muku rai da kuma wasu abubuwa da muke tsunkulo muku ko kuma mu kawo muku don ilimin ku. Barka da safiya.
Barka da safiya, Aisha.
An tashi lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Ya sauran jama'a?
Yau lafiya ƙalau.
Sannu.
Yau Alhamis ko?
Yau take Alhamis.
Na'am.
Ana shirin gobe za a fito masallaci.
Tun yau A insha Allahu, babbar riga.
Allah ya sa ka mana kwalliya. Anya kuwa? Ni fa maza fa ban yarda da wankan ku ba.
Malum malum zan sha. Malum malum sai na mata?
Eh,
Ai kwana biyu baki taɓa maza ba, Aisha. Hankalinki bai kwanta ba.
Dan ina ganin kamar maza ba sa wanka fa. Kwaskwarima ake.
Allah ko? Gaskiya ne. Amma ko baki sani ba. Ai a tarihi, a asali, idan aka ce miki kwaskwarima, to mata aka sani da kwaskwarima. Kin san inda kwaskwarima ke zuwa? Wata ce ba mamaki an zo an kwankwasa mata, tana ciki tana aiki. Irin za ta fito ɗin nan. Maimakon a dama ta je ta yi wanka, ta shirya, ta yi wani abu. To dama tana cikin aiki buzu-buzu, sai aka ce ga wani saurayinta ko kuma ga mai neman ta ya zo yana son yana kiranta. To sai ki ga ta je kawai ta wanke kafa, ta wanke hannu, an wanke fuska, an shafa mai, an ɗebo turare, an fesa, an ɗauko hijabi, an fita.
Ina.
Amma shi namiji ai bai saba ai.
Baka sani ba. Mace ba za ta taɓa fita maka ba ganin saurayinta ko kuma ta ma fita ko hira, wallahi sai ta yi wankan nan. Amma namiji sai ya yi sati a ɗaki bai yi wanka ba. Maza ma in particular muka koma, ka san ko buroshi ba sa yi.
To ai kin san maza sun fi tsafta ai.
Masu warin baki a kaso 100 maza su kaso 80.
Sun fi yawa. Lallai Aisha, kin ci mutuncin maza.
Duk warin baki suke.
To amma baki sani ba. Ai duk da wannan, duk wanda yake gama musamman bai cika wannan wanke baki da wani abu ba, nema ne. Kuma da zarar ya je ya nemo ya dawo, matan sun fice, sun fi son wanda ma bai wanke baki.
A'a, akwai matsala fa.
In dai aljihunsa.
Warin bakin nan na gaya maka matsala ne. Namiji yana gilma, in ka ji wani wari, wani ma warin shi zaka ga kamar ɗanyen nama haka warin shi.
To amma Aisha, ya matan su ke zama da irin wa'annan mutanen?
To.
To yanayi da kuma sabo, in ka duba duk namijin da A'a, ana sabo, wasu kuma matan so da ƙauna ke saka su kai.
Ai ba a sabo ba a sabo da ƙazanta.
Bari in baka wani ƙaramin labari. Akwai wata wanda take da saurayi.
Na'am.
Saurayin in ya zo hira wajenta ta shiga mota. Wato ita bata in ta shiga motan, motan yana da wani irin wari Na musamman.
Na musamman.
Bakin shi ne in ya buɗa yake wannan warin kwata.
Kai Aisha, Aisha.
Wallahi.
Warin kwata.
Ba sharri ba ne.
Na'am, muna jinki.
Amma zaka ji in ya buɗe bakin shi ko warin kwata yake. Ita kuwa da ke a lokacin tana bala'in son shi. Wallahi in ta shiga motar ba ta jin wannan warin. Wata rana Saboda so bata san ma warin ba.
Saboda so? Na'am. Yana wari ba.
Ina ganin in ta ji warin, in ya buɗe baki in ta ji warin, tana tunanin ko kuma layin da suka shiga ko kuma unguwar tasu ce ke ɗoyin.
Na'am.
Ka san akwai yanayi da idan mota kuna yana waje ɗaya, wani wari na fitowa ta waje yana shigowa wanda ba su da protector a ƙasan su da ma sauransu.
Yana shigowa,
Sai ran da suka yi faɗa Da shi.
Da shi. Ta ji ba ta son shi.
Da aka zo sulhu, tana shiga mota sai ta ji wani abu, ta ce ita warin kwata take ji." Sai muka ce mata tun da baki san saurayin kina da bakin shi warin kwata bane."
Wato ku ƙawayenta kun san yana da warin baki.
Mun sani mana.
Na'am.
Ai definitely duk in to mutumin da in yana nan, kamar yanzu in yana cikin nan, wallahi duk nan sai ya ɗauki Ko da daga can nesa sai ya yi magana.
Ko da daga can nesa ya magana. Haka ne.
Akwai kuma wani da na sani, Salisu, shi kuma da zaran in ya shigo nan, na rantse da Allah, ai ko da nisan ka a ce ƙaton falo ne, wallahi sai ka ji warin jikin shi.
Na'am.
Saboda warin nama, ɗanyen nama, irin kaman warin
Maza ke da Aisha. Ai na wato namiji ya gitta. Ki san namiji ya gitta.
Wallahi yadda ka san ɗanyen nama ya riɓe.
Wayyo Allah.
Nama ya riɓe, ka san yadda nama idan ya riɓe haka wallahi jikin shi haka yake wari.
Bai da daɗin ji. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Sai ka rasa warin na menene. Ni dai akwai wata rana da ya shigo wajen, zan baran faɗi na ya shigo ba, da ya shigo wajen, Allah na rantse da Allah, na zata wallahi unguwar gabaki da ake kwasan kashi.
Inna lillahi.
Na ce to wannan kwasan kashin da ake, anya kwasan kashi ne ko mutum ne ya mutu a rasa inda ya mutu.
Kuma ya ji ya sani koko dai?
Amin, ai da ya gama ana sa turaren wutan ya san da shi Tunda an gaya mishi cewa wallahi daga baya da ya fita.
Ya san da shi ake. Allah sarki.
Da ya fita wallahi tallahi sai da kowa ya ce alhamdulillah.
To Aisha, baki ganin duk irin wannan kuma Na'am.
Akwai kuma wani, bar ina baka labari ne. Akwai kuma wani, wallahi don warin jikin shi. A waje ne.
Wai duk wannan maza ne fa kawai kike ambata.
Maza ne.
Na'am.
Waje ne. Da ya zo ya yi magana ya matsu irin kamar yanzu muna haka ka yi magana. Shi fa haka ake zaune ya yi magana, wallahi sai da na yi amai. Saboda wari.
Kin kasa riƙe wannan warin.
Ai na gaya maka. Hakan da na yi sai kawai sai na ga amai na kwakuro mu. Saboda warin bakin shi da yake yi.
Amma kuma Aisha, duk a wannan labarin da yake ba da baki taɓa cin karo da mace wacce take
Kai baka taɓa jin labarin na wani da yake warin jiki ba, yana shigowa ofishin wallahi sai da wata ta suma.
Tsabagen warin jikinsa.
Saboda tsabagen warin jikin shi.
Na'am.
Wallahi sai da ta suma, ba ƙarya nake ba.
Amma Aisha, baki taɓa jin ita kuma mata wanda suke da wannan ba?
A'a.
Cikin ƙawayenki?
Bari ka ji, ni gaskiya ƙawaye na ba sa wari.
Eh to ko da ba ƙawaye. Sai dai abokai.
Ƙawaye na ba sa wari. Abokai ya ba. Ai ka san me, ni ban da ma aboki namiji. Amma dai ni dai na san ƙawaye na ba su wannan warin.
Kina da ƙawaye.
Amma dai ba tonan siriri ba. Salisu, kan na tona maka siriri. Akwai wani abokinka guda ɗaya da na sani. Na rantse da Allah bakin shi yadda ka san shadda haka warin shi yake.
A to Aisha, ai wanda ki fito ki faɗa min, saboda ni ban san a dai cikin abokanai na ni ma dai ban san wanda dai.
Ai kai baka ji. Ban san me yasa baka gane.
Ko dan saboda ni namiji ne?
Eh, ina ganin kawai da kai
Kin san mata sun fi jin warin da kamshi.
wari da
Na'am, to shikenan Aisha.
Yana da kyau mu gaya masu kallon mu iya ayarin abubuwan da muke ɗauke da shi.
Gaskiya ne.
Yana kana ɓata rai ne.
A'a, hab ni bai zan ce ai ina ganin ai ba ni kaɗai ba. Duk mazajen da suke kallo Aisha su za su baki amsa da kansu.
Thomas kallon mu, za mu fara buɗe shirin da lafiyar mu.
Wannan muke karɓowa daga sashen Hausa na Muryar Amurka.
Sai kuma mu je mu ɗauko muku shiri na musamman daga sashen Hausa na
BBC London.
Sai kuma mu je mu ɗauko muku ra'ayina.
Wannan Muhammad Shehu ke shiga lungu da saƙo domin jiyo mana ra'ayoyin al'umma akan wani maudu'i na musamman.
Za mu kawo muku kaɗan daga cikin shirin Tukunyar Aisha.
Wanda Aisha ke shiga kicin ta koya mana yadda ake sarrafa abinci kuma da yadda ake abinci domin zaman iyali.
Kaɗan daga cikin wato abubuwa na sarrafa jiki ko kuma gyaran jiki ko kuma abubuwa na lafiya za mu kawo muku shi ma dukka a cikin shirin
Barka da Safiya.
Hakan take masu kallon mu, iya ayarin abubuwan da muke ɗauke da shi kenan. A yau take ranar Alhamis, da wa'annan za mu fara kuma da su za mu ƙarƙare shirin namu wato na Barka da Safiya. Har ila yau Salisu, kafin mu shiga tattaunawa, bari in kawo wani kaɗan daga cikin hoto ko za ka iya gane wane ne, duk da dai mun san wane ne shi. Na san wannan fuska ba ɓoyayyen fuska ba ne, mutane da yawa za su yi tunanin me yasa muka kawo wannan hoto. Abu ne na tuna baya da kuma yadda salon waƙoƙi yake, na ce bari mu ɗauko ɗaya daga cikin mawaƙa na da wanda suka yi tashi kuma suka gaji waƙa kan waƙa da kuma yadda ake yin waƙa a birnin waƙa.
To Aisha, Wato ai abin da kika ce kamar mutane, idan kika cire mutane kamar misali a cikin 100, kika cire mutane 70, ba lallai a ce sun ma san wane ne wannan ba.
Ko za ka gaya ma mutane wane ne shi? To wane ne wannan, Salisu?
Wannan ai kamar wanda ake ce ma wane ne? A wannan ai na san shi ma.
To wane ne shi?
Ba ɗan ƙwairo ba, ba haka fuskan ɗan ƙwairo yake ba. Shata kuma kin san kowa ya san shi. Ɗan garinku ne ko?
Ɗan garin su waye?
Ɗan garinku ne. Ɗan Jos ne.
Kana ganin wannan ɗan Jos ne?
Ina gani wannan, Aisha, ai ɗan garinku ne, ɗan Maraya ko? In ban manta ba, ɗan Marayan Jos, alhamdulillah.
To menene cikakken sunan shi?
To cikakken sunansa kuma gaskiya ba ni ba, ina gani sai dai wanda ya haife ni zai iya gane cikakken sunan wannan. Mu dai abin da muka tashi da sani shine mun san ana cewa ɗan Marayan Jos. Kuma
To kana ganin kawai mahaifinka ne zai iya Amma a tarihi ba a taɓa baka cikakken tarihin shi ba?
Eh to su dai ne wanda suka Ni ban taɓa jin cikakken sunan tarihinsa ba, amma yana da kyau Aisha, tunda kin ga ai ke garinku ne.
Ɗan Marayan Jos mawaƙi ne, cikakken mawaƙi wanda ya baro garinsu, ƙauyensu, ya taso ya zo har gari Jos. Cikakken sunan shi wato Adamu Waya, wanda aka haife shi a shekara 1946 a shekarar 1946 A lokacin da aka haifi Ɗan Marayan Jos.
Wato 1946 kenan.
Sun yi hijira tare da mahaifin shi daga garin da yake wato Kano, inda aka ɗan cikakken ɗan Kano ne, inda aka haife shi, suka yi hijira suka zo har cikin garin Plateau State. Daga garin Plateau State da suka zo suka datsa wato gurbin shi inda ya tsaya a garin Jos a gidan sarkin Bukuru, inda ya fara rayuwa har ubansa ya faɗi ya mutu, shi ma ya ci gaba da rayuwa. Kuma wannan mawaƙi ya gaji waƙa ne a wajen mahaifin shi. Inda sau tari yana zuwa wajen hira wajejen abokanayensa, inda yana da wani abin kiɗa wanda yana buga ta duk inda ya je zaka ga ya ɗan tsaya ya buga. To in ka duba, ba wai muna so mu san asalin cikakken tarihin shi ba ne, abin da ya janyo hankali na a nan shine mutane da yawa ba su san ya aka yi ya tashi ya fara waƙa ba, kuma mutane da yawa ba su san basirar waƙan 'yan da da na yanzu ba.
Ga ɗaya daga ciki.
Akwai bambanci.
Ni ma ban sani ba.
Tunda ka san mutane da yawa ba su san inda ya girma ba.
Ƙwarai kuwa.
Wasu suna ganin cewa a cikin tsakiyar garin Jos ya girma, ba su san ta inda ya fara ba da wa ya zo. Mahaifiyar shi ta daɗe da rasuwa, inda mahaifin shi ya ɗauko shi ya ci gaba da rayuwar shi, wanda wasu suna ganin cewa ma kamar wato shi mahaifin nan nashi da ya ɗauko shi ya zauna kafin ya kawo shi cikin garin Bukuru. An bar shi ya yi zama a gidan marayu. Dalilin kenan da aka saka mishi ya gaji suna wato Ɗan Maraya.
Ɗan maraya.
Daga nan kuma zaka ga wasu a tarihin ma suna faɗin cewa ba su san cikakken tarihin ba. Inda ya girma a Plateau State a cikin garin Bukuru, a inda ya fara kiɗan waƙoƙin shi zaka ga yana amfani da wannan abin kaɗa waƙarsa. A basirar waƙoƙin shi zaka gani yana amfani da yanayin abin da ya faru ko kuma wasu abubuwa da yake faruwa ko kuma abu na daban da za a yi. In ka duba mawaƙan da, ba a shiga studio a ce wai an ki kiɗa mai bala'in kyau ko kuma an yi wasu an goge wani abu ko kuma a yi Kawai ganin abu ne zai faru, za ka ga cewa wannan abin ya afku, sai kuma ka ga cewa sun rera waƙa.
Suke yin kiɗansu.
In baka manta ba, kamar irin su Shata, su Barmana Coge da ma sauran wasu mawaƙan su, zaka gani cewa Basirar da suke da shi ya bambanta da mawaƙan yanzu, duk da cewa mawaƙan yanzu su ma suna ƙoƙari Ɓangaren ta basira.
Suna da nasu basira.
Amma in ka duba message ɗin da suke aikawa, wato saƙonnin da suke aikawa ga mutane ya bambanta da saƙonnin da na yanzu ake aika.
Saƙo.
Yawancin wato mawaƙan yanzu an la'akari ga soyayya.
Nishaɗantarwa ma kawai.
Soyayya ma gabaki ɗaya. Kafin ka sami waƙa da zai baka ma'ana, sai ka gani soyayya ta keɓare duka wa'innan waƙar da ake ambato. Amma akwai wasu mawaƙa da idan suka maka waƙa, basirar da take cikin waƙa ko kuma wa'innan hikimomin da ake faɗa a ciki ta bambanta da na wasu da suke.
Hikimomi.
Amma kaga salon waƙa a da, komin yaya take, ba ƙaramin daɗi take ba, ba ko daɗin buga ta ba ko kuma wannan abubuwa da suke amfani da shi. Wato kalmomin shi ya fi waƙar daɗi.
Haka ne, kin ga ai bambanci, Aisha, kamar na daɗin da na yanzu shine su na yanzu an fi yin abu cikin nishaɗantarwa, abin da kawai za ka ji ya ma daɗi ba tare da ka san ma'anarsa ba. Saboda idan mun duba waƙoƙi na zamani yanzu, za ki ga waƙa ana la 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 la, wai kuma waƙa ce, kuma sai ki ga ta karɓu. To wanda kuma a da
Ko kuma wasu ma ka ji suna ambaton wani abubuwan da ma babu su ba kama a san su ba ma.
kalmar ma da babu su, ba a san su ba, yauwa. To amma in kin duba irin su kuma Ɗan Marayan Jos, irin su Muhammad Shata da su Ɗan Ƙwairo da sauransu, waƙa ce suke mai ma'ana wanda wani abu ya faru mai darasi, mai ba da tarihi. Saboda akwai abubuwan da mutane ba su san shi ba sai ta dalilin waƙoƙin nan suke sani. Yanzu kin duba misali irin waƙan shi Ɗan Marayan Jos, za ga akwai tarihin, akwai abubuwan da yake faɗi a waƙansa wanda yauwa, mai ma'ana, wannan mu da muke yara mukan amfani da mu ce ai mun ji waƙan wane ya ambaci wane, a nan muke sanin ma ashe message ɗin, saƙonnin kaza ya faru.
Mai ma'ana. Message ɗin.
To amma in kin lura kuma mawaƙan yanzu su abin da kamar yadda ka ambata, soyayya ce kawai.
Soyayya.
In ta wuce soyayya kuma sai a sa ɗan kiɗe-kiɗe kawai da zai ɗan nishaɗantar da rai. To har gwanda ma irin su Aminu Ala wanda sukan ɗan yin waƙa mai ma'ana wacce take yin kusan kamanceceniya da waƙoƙin na mutanen da.
Mutane ba su san cewa Ɗan Marayan Jos ko yana raye ba ko baya raye, wanda Ɗan Marayan Jos ya rasu a wato shekarar 2015, wato a June kenan da aka rasa shi, a lokacin da ya ƙaramin jinya ya rasa rayukansa. Kuma mutum ne wanda yake da basira wanda ikon Allah, Salisu, bai taɓa haihuwa ba.
Allah sarki.
Kuma ba a taɓa dai haihuwa a gidan shi ba. Matansa uku, amma kuma za ka cewa bai taɓa haihuwa ba. Wanda za su gaje shi wani ɗan uwansa ne na daban da ya zo ya gaje shi da ma makamancin haka. So amma kafin Salisu mu shiga cikin ƙarshen tattaunawarmu, bari mu je mu ga kaɗan daga cikin waƙoƙin Ɗan Marayan Jos.
Idan mun ɗan saurari ire-iren, ni dai musamman in ina jin irin wannan waƙoƙin, wasu abubuwa ne sukan zo min na natsuwa da kuma ganin cewa wata rana za mu bar duniyan nan. Ko Da mawaƙin yana raye, amma abubuwan da yake tuna min shine cewa in na duba shekarun da aka baro baya da kuma yanzu raye, sai in ga to ai kaman gobe zai zamanto ba mana.
Gaba ɗaya.
To kin ga wannan wani ma darasi ne.
To ai ka san irin wannan in ka duba ka ga cewa yanayin da rayuwar da da na yanzu, kaga har an manta da wannan rayuwar.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu kuma muna wata sabuwar rayuwa ne wanda mu ma haka za a shafe mu, sai ka ga wasu 'ya'yanmu ko jikokinmu sai su dinga tunani anya wane kuwa lokacin da suka yi rayuwa gashi, kuma su dinga tunanin yadda muka yi rayuwa.
Rayuwa daban. Ƙwarai kuwa. Su ne za su zo su na wani rayuwa. Ya rayuwarsu take, haka ne.
Haka abubuwan suke. To mu juya ga abubuwa da za mu tattauna, Salisu, gabaki ɗaya shine na ga ya dace mu yi magana akan tsafta gabaki ɗaya.
Na'am.
Salisu, muna da matsala na tsafta a ko'ina, especially ga maza da na yi maganar su.
Ki gyara kalamanki, Aisha.
Maza da yawa ba inda zan gyara ina faɗa.
A'a, a'a, ki gyara kalamanki musamman ga al'umma yanzu.
Maza.
A'a, ni fa ba zan yadda ba fa, Aisha.
Abin da yasa abu ne ya faru wanda nake ta magana akan tsafta.
Eh, abu ya faru amma ki gyara kalamanki, Aisha.
Ba zan faci
Ɗazu na barki kin ci karenki ba babbaka, yanzu ba zan barki ba.
Eh, amma ba zan cuge ba, a hakan za a bar shi.
To bismillah. To shikenan.
Inda maza da yawa zaka ga cewa ba su damu da tsaftar jikinsu ba. So tari namiji ya wuce zaka ga yana wani irin ɗoyi, yana irin wani wari kaman ba mutum ba. Na biyu, ina ganin a musulunci wato tsafta yana ɗaya daga cikin imani ko kuma cikon ma addinin musulunci.
Cikan addini. Na'am.
Amma za ka ga namiji ya yi wata ɗaya bai ma goge bakin shi ba.
Bakin shi in ka ga wani irin kanta da yake fitowa, wani ma ya ga ya zama green, wani ma za ka gani ya yi wani irin yellowish. Idan ya maka magana duk nesan ka sai ka ji wannan warin bakin shi.
Haka ne.
Yadda ka san shadda yake magana. So irin wannan. Akwai kuma yanayi na wasu halitta wanda mutane da yawa suke da shi, idan suna da wani ciwo a cikin cikinsu za ka suna fitar da wannan ɗoyin daga cikin cikinsu.
In suna magana.
Kuma wannan shi kanshi shi ma yana da magani idan aka je asibiti ana wato curing ɗinsu. Sai kuma na maza, za ka ga cewa sau tari wanka ma wani sai ya ce maka ya yi wata 6 bai yi wanka ba, sai dai kawai kwaskwarima. Dan maza yanzu balle da ake cikin wannan damunan, za ka ce maka suna cewa kai wallahi akwai sanyi, ba sai an yi wanka ba, ko ka yi wankan ma ruwa zai dake ka, to gwanda ma baka yin ba gabaki ɗaya. To irin wannan dauɗan da ke jikinsu ba ƙaramin illa yake ma matansu ba. So tari za ka ga mata haƙuri ne kawai suke yi a gidajen mazansu, ba yadda za su yi, kuma ba su isa su gaya ma ce ma mazansu ba suna warin baki ko kuma suna warin jiki. Amma abin dubawa a auratayya shine faɗin gaskiya ko kuma nuna abubuwa da bai dace ba yana ɗaya daga nuna cewa kun zama ɗaya a zamantakewan aure. Ba zan iya zama da namijin da ke warin baki ba kuma na dinga kallon shi da abu. Ko ba don komai ba, na siya mishi sabon brush mu dinga shiga ana yin wannan brush ɗin.
Idan ya so ya yi amfani da shi kenan ba?
A idan kana shigowa ka shiga na ga a gabana ka zuba kana yin brushing ɗin.
Tunda dama an ce mata kamar uwa ce ai.
Haka yake. To amma za ka ga wasu mazan ma da 'ya'yansu uku, wallahi tallahi ba su damu da wankan ba. In aka yi musu ruwa sai ka ga sun watsa a daidai ƙafarsu da ɗan hammatansu. Kuma ka san shi namiji ma gabaki ɗaya akwai wani irin baiwa na ɗoyi da yake da shi.
Baiwa.
Baiwa ce da Allah ya baku na ɗoyin nan.
Ke dai kawai ki ce ai Aisha, kalmar baiwan da na sa miki na sa ta ne don ki rufa ma maza asiri. Na ga yau kina tona asirin maza.
A'a.
To amma abin da nake so ki gane a nan Aisha, maganar ki ban ce ba ta kan hanya ba, sai dai ke da yake akwai takun saƙa tsakaninki da maza, shi yasa ina ganin kike cewa maza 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 maza.
Ba wani takun saƙa a cikin tsakanin.
Tabbas maza a cikin yanayin rashin tsafta, idan mun kasafta abin, maza suna iya ɗaukan kashi 60.
60 ko 80?
To mu ce 65.
80 dai.
Mata su a'a, ai 65 da 35 Aisha, ai an yi adalci ai.
Wallahi 80. Ka san me yasa na ce maka 80? Za ka shiga ɗakin namiji ka ga komai ya zama maka upside down. Ɗakin namiji ne za ka ga idan ya ajiye abincin da ya ci, ya ajiye kwanon bai wanke ba, sai ka ga ya yi wata 6. Kwanon nan bai fi a ɗauraye a bayan gida ba a ci gaba. Namiji baya wanke bayan gida, yadda bayan gidan yake haka zai zauna. Kayan shi bai damu da wanki ba. Ɗa namiji za ka ga kayan wanki an tara shi, wani ma sai ya yi shekara da kayan wanki a cikin bayan gida.
Haka ne, haka ne.
So ka ga irin wannan a kaso 100, kaso 80 maza ƙazamai ne.
To na baki 70, na ba mu mata 70 Aisha, bara mu bashi da haka.
80.
Musamman idan mun duba, tabbas akwai mutanen da in kana mu'amala da su, musamman ire-iren mutanenmu da ya zamanto 'yan cirani, sun baro gida suna ganin cewa
A kakka ma abinci 'yan cirani.
A'a.
Wani ma Salisu.
Kin san abin da yasa
Akwai abin da yasa nake so na gyara maka. Zaka ga ɗan gaye ya kai gaye, ya sa takalmi, ya ɗauko turare ya fesa, amma zaka ji ƙanshin turaren yana nan gefen.
Ya haɗu. Ƙanshin jikinsa.
Ƙamshin jikin shi yana nan gefen. Sai ka rasa turaren wani irin ƙauri yake, wani irin wari ma turaren yake.
To abin da
Duk tsadar turaren kuma yana buɗe baki zaka ga wallahi wata kwatan ma ta fi bakin shi ƙamshi.
To Aisha, a wannan ana samu gaskiya, ana samun su 100% a cikin maza.
Ai ko na zata zaka Musa ne ai.
Eh, a'a ni ai ba zan Musa, ai ni ina faɗin gaskiya, sai dai ni ban
Na ce to a bi biro da fefa a bi ana cancancewa.
eh wai waye zai wannan aikin?
Daga warin baki zaka gane. Da ni da kai.
A sai dai ke kai aikin binciken ai wani in kin shinshina shi wallahi kin riga atishawa, gari gari zai waye baki daina ba saboda akwai
To ka san ka yadda cewa kenan akwai warin jikin ɗa namiji wanda yake sa mutum ma ya suma.
sosai atishawa a
Suma akwai yarinyar da ta suma akan warin jikin wani, wallahi sai da ta yi awa 1 bata farfaɗo ba.
To ita wannan wace irin yarinya ce haka Aisha, wace warin jiki zai sa ta duk da eh to ba za mu ga laifinta ba, maki bata taɓa fuskantar irin wari irin wannan ba.
Tashin hankali dai.
Eh to amma abin da za mu duba Aisha, wasu suna ganin cewa ai Ko na yi tsaftan ko ban yi tsafta ba, ba damuwa ba ne.
Wanda har sai da ta je ta fara alluran malaria. Ba mai ganewa.
Kuma ba san cewa suna illata kansu. Kai karan kanka Aisha, in kai tsafta, in ka wanke bakinka, kai wanka, za ka fi jin kanka cikin natsuwa fiye da
Amma Salis, kafin mu ci gaba da tambaye ka.
Na.
Idan bakinka na wari, kakan iya ganewa?
A me zai hana? Yanzu kin ga Yanzu misali in na ci albasa, musamman na ci nama irin da albasa, irin tsire ko wani abu da albasa, ina cin wannan, da zarar ina magana, kafin wani ya ji ina ji, kafin wani ya ji ina ji, Aisha.
Ta ya za ka gane?
Sai dai akwai yanayin da idan ka saba da ire-iren wannan warin, to zaka zamanto ma zai zamanto baka jinsa. Amma in dai ba wai ka saba da wannan warin bakin ba Aisha, ko duk lokacin da sautin bakin ka ya sauya, kana ganewa ko kai da kanka. In ka misali, in ka irin ko da ke in kana magana ma.
Ta ya ake ganewa?
Ta ake ganewa? Da zarar kana magana Aisha, wannan sautin da ke fita, wanda ke nesa da kai in har zai iya jin cewa bakin mutum na wari, to kai ma dole ka, saboda kafin ya isa wannan odour ɗin ya fita ya isa inda shi wancan yake, ya riga ya isa hancinka, so dole ka gane. To amma akwai mutanen da tsabagen sabo, kamar yadda ka faɗi, wani in kika ga haƙoransa Aisha, za ki ga har yayi irin kaman Kanta a ciki, kaman za in ka sa tsinke kai wani abu kaman zai faɗo.
Kanta. Kaman
Amma kuma hakan ba zai sa mutum, musamman akwai mutanenmu da za ka gansa Aisha, abin sai ya baka takaici, sai ga wai shi wannan bai san da cewa tsabtace kansa ma yana ɗaya daga cikin abin da zai sa mutane ma su yi mu'amala da shi ba. Wani za ga ka hau abin hawansa yana magana da kai Aisha, za ka ji baka san ma ka yi magana ba, ma mu'amala wai irin wai ta yau da kullum ba. Akwai ire-iren mutane irin wannan da ka gansu za ka ji kawai abin ma ka tsani mu'amala da su. So kin ga Aisha, ya kamata kuma maganar ki, mafi yawancin ba wannan aka fi cutarwa Kamar matansu misali, saboda su ma mazan suna fuskantar haka.
kamar mata.
Akwai wanda shi ma in ya fito zai baki labarin matarsa, zai baki labarin ba ta da wannan tsaftan, ba ta wanke baki, ba ta, saboda ko da ya siyo ya ajiye ba za ta yi amfani da shi ba. Aisha, tsafta fa, ko da misali an kai ka asibiti ne, wallahi in baka da wannan zuciyar ta tsaftace kanka, to wallahi an za a kai ka a fito da kai baka fahimci komai ba. Akwai wanda za ga mazajen suna wadata su da sabulai na wanka, da abun wanke baki, man wanke baki masu kyau, da abubuwa da dama, da sutura ma wacce za su yi wanka su yi kwalliya sa, amma ba su iya amfani da ita, ba don komai ba saboda rashin kulawarsu da kuma ba su damu da su yi tsaftan ba. So haka zalika mazan, su kuma maza suna iya ganin Aisha saboda cewa ai su suna fita nema, su ba ta dan akwai namijin da na sani wanda yake da irin wannan warin bakin da warin jiki. Cikin abokanai aka ce, wane wai kai me yasa, ba ma abokai irin dai ana yana zuwa dai ana wasa ana aikensa, aka ce me yasa kai ba za ka zamanto kana wanke jikinka ba, kana wanke baki, duk inda ka gita da kayi magana sai a ringa jin yana tashi. Ya ce shi ta wanka yake, shi ya a bar shi ma da abin da zai samu ya ji, shi ba yanzu kawai neman kuɗi ya sa a gabansa, ba ruwansa da wai wanka ko kuma wanke baki. Ina wanke baki ko wanka baka je ka samu abin da kake so ba. To mafi yawancin maza Aisha suna ganin cewa fita neman nan, ka je ka nema ɗin nan, kamar ya fi muhimmanci da tsaftar jikinka.
Abin dubawa a nan shine mutane ya kamata fitanka ɗaya wato rana ya taɓa ka ba ƙaramin illa ba ne, inda jikinka sauyin jikinka na canzawa. Gumin da ke jikinka idan ka yi yana koma wani irin wari wanda yake ɗaya daga cikin abubuwan da yake sa jikinka yana ƙauri ko kuma warin nan. Kamata yayi in ka dawo aiki ka tabbatar ka yi wanka, ka goge hammatanka. Idan kai mai warin ƙashi ne, kamata yayi ka nemi alimu da lemun tsami ka dinga goge hammatanka da waje na ɓoyewa inda dukka za ka saka kana gogewa. Yana hana wato warin ƙashi da ma sauran wasu warurruka da suke fitowa a jikinka. Na biyu, brush ba lallai ba ne shine ɗaya daga cikin abubuwan da yake wanke baki. Za ka iya sa kanumfari a cikin bakinka wanda akwai awoyin da idan ka yi zai sauye maka wato warin bakinka. Idan masu cututtuka ne a cikin cikinsu, ya kamata su dinga gayyatar asibiti don neman magani kuma a wato magance musu abubuwan da ke damun su a cikin jikinsu.
Haka ne.
Ba abin da za mu iya cewa sai dai mu ce Allah ya sa a gyara kuma a duba, da mutane da yawa suna cikin halin ya'ula'i a irin wannan ɗoyi ko kuma wari da mutane suke saka musu.
Gaskiya Kuma Aisha,
Kamar yadda na faɗa, akwai wasu da ita da ta suma.
Illa ne gare ta.
Sosai.
Saboda wannan warin.
Wasu ma
akwai wanda ta yi amai akan wari.
Wasu takaici ma Aisha, abin takaici shine ana kunya, abin kunya ne ma, saboda akwai wanda kana ganin shi kana tunanin duk ya wuce wannan. Ya wuce wai a ce kana jin irin wannan warin a tattare da shi.
Amma ka san masu kuɗi sun fi warin baki ko?
Haka yake ce, amma kuma suna da kuɗi, kuɗin nasu na hana a san cewa.
A wallahi ana sani.
Amma matan su ya suke?
A to ya suke kuwa?
Sai su yi haƙuri da su.
Sai dai su yi haƙuri da su saboda kuɗin suke Babu zancen dalin a ciki.
Kuma a ringa dalin dalin.
Ai da zaran bakinka na wari zan fito na faɗa maka.
To kin ga inda ake samun da a ce mata, kin ga kuma abin a takaici Aisha, mafi yawancin mutanen nan fa suna mu'amala da matan, wani ma bai aure ba za ga yana da budurwa, wani in ya yi auren ma za ga yana da mata, amma duk cikin su da a ce matan za su haɗa kai, duk in kika samu in mijinki ne ya zamanto yana da wannan rashin tsaftan ko kuma bai wanke baki ko wannan, ki same ki ce masa wane baka kaza kaza, wai ba a faɗa ma a waje, ko kuma in saurayinki ne, kin san ba abin da
Ka san a aure yanzu ko suna ya tara. Dan da sau tari zaka gani babu wannan kusancin da ake har ana faɗa ma kanmu su gaskiya. Shi yasa ake cewa eh to mazan ne suke tsorata mata, shi yasa yake hana su su fito su faɗi wannan magana.
Kuma akwai tsoro. Wani lokacin kuma matan na tsorata maza ba.
Saboda zaka gani namiji yana shigowa wai shi sarki ne, yana haɗa rai, yana jiji da kanshi, baya dariya. Duk wannan ka ajiye a gefe, duk wannan an daina, yayin da ne ba a wa'annan abubuwan. Ka fito a mutum ka shigo.
Aisha, Wannan kalmar naki na yayin da ma ai ba yayin da ba ne, saboda tun farkon musulunci ai tsakanin auratayya mun san yanda yake.
To, ban san al'ada shi yake saka ai hakan, namiji ya wani haɗa rai, bai dariya da kowa da 'yan gida saboda ya cika wai Eh, ba zancen raini, ka ku ajiye a gefe.
Babu wannan cikin fuska. Saboda matan suna da raini ne. To.
Matan ku su ne abokanayen ku.
Haka yake.
In ba ku mayar da su abokanayen ku ba, wasu za su zo su ɗauke ku, kamar yadda muke gani a social media ɗin nan.
Ƙwarai kuwa.
Mata da yawa suna fita neman maza ba don komai ba saboda ire-iren irin wa'annan abu. In ka ja matarka a jiki, ka so ta, ko da ma baka nuna, akwai yanayi na kusanci na kuma tsakaninku wanda komai ka gaya mata, ita ma ta gaya maka komai, babu wani zancen rufa-rufa tsakaninka da matarka.
Gaskiya ne.
So irin wa'annan abubuwan duka za a samu maslaha, inda idan ko da sauyin bakinka ya canza, za ta fito ta faɗa maka, wane yau fa na ji bakinka fa ya canza, wari yake, me ya faru?
Ya ake ciki?
Je ka ka wanke baki. Akwai yanzu 'yan matan yanzu su suke gaya wa samarinsu haka, ko kuma ma a wannan ko da ma jikinka na wari ka gifta a ƙasashen ce, wane jikinka na wari fa, baka yi wanka ba ne, ya kamata ka je ka yi wanka.
Yau baka baka yi wanka Normal ne. Lafiya ƙalau.
So irin wa'annan abin shi yake sa mutane su zama, wato kusancin ya ƙara zama kusanci.
Haka ne.
Amma za ka cewa wallahi in ka ga wani namijin ma in ya shigo yadda ka san zaki, tsoron shi ake, yana ma shigowa kowa ya ruga da gudu ya shiga ɗaki ya gudu. Ba a rayuwa haka.
Gaskiya kuskure ne babba Aisha, musamman kalmar ki da kika faɗi na cewa mafi yawanci rashin ba su kulawan nan da nuna musu cewa kai wani zaki ne, kai kuma ko kuma wani kura ne ko wani dodo ne.
Ai za ka ga ko zaki.
To shi yasa su kuma a daidai lokacin nan sai su je su fita inda za su samu wa'annan wanda ba samu.
Saboda ba sa samun kulawa.
Kuma abin da za ki duba, wannan magana ce ta gaskiya. A wannan fannin ana cutar da mata, saboda farko kafin ka aure ta tana mu'amalarta, tana samun daɗaɗɗen kalamai a wurin mutane, kuma mutane na hira da ita lafiya ƙalau. Amma ka auro ta ka ajiye ta a gida, ka kamar misali ka killace ta, ka sa ta a keji, an haramta mata magana da wani, an haramta mata fita, kai kaɗai ne, kai ɗin da ya kamata ka bata lokacin nan, ka zama abokinta, ka zamanto abokin hiranta, abokin tattauna, abokin shawara, kai kuma sai ka zamanto kamar kai ne mala'ikan ɗaukar ranta wanda ko da tana ganin ka tsorata take.
Ka killace ta. Amma babu. Zaki. Tsoro, fargaba.
So kin ga wannan abu yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ko mace ta ga kuskuren mijinta, ita ce ta farko da ya kamata a ce ta ga kuskuren mijinta ta gyara masa, amma kuma ita ce ta ƙarshe da za ta iya faɗa masa kuskurensa.
Ba za ta faɗa ba.
Kin ga wannan kuskure ne babba.
Haka yake.
Sai dai mu ce Allah ya kyauta. Masu kallon mu kuma da fatan kun ilmanta da wannan tattaunawa da muka yi a daidai wannan lokaci.
Da wannan muka kawo ƙarshen shirin Barka da Safiya, sai kuma goben Allah ya yi za mu kawo muku sababbin shirye-shiryen da muke ɗauke da shi, kamar nasiha, kusan malamanku, mahangar zamani da ma wasu sauran shirye-shirye da za su biyo baya. Za ku iya kallon mu kai tsaye a wayoyinku na salula inda za ku aje manhajan Farin Wata, ko ku je www.farinwata.ng, ko kuma ku je Canal Plus ku kalle mu, ko ku je StarTimes Channel 178/470. Mukan fara Barka da Safiya da ƙarfe 8 har zuwa ƙarfe 10, kuma mukan sa maimaici da ƙarfe 5 har zuwa ƙarfe 7 na yamma. Za ku iya ɗaukar lambobinmu da ke ƙarƙashin akwatin talabijin ɗinmu don kasancewa da mu a cikin shirin Barka da Safiya, ko ba mu shawarwari, Ko kuma ba mu gudunmawa a dukkanin shirye-shiryenmu ko kuma ɗaukar nauyi a shirinmu na Barka da Safiya. A madadin dukkanin abokan aiki wanda suka taimaka shirin ya zo muku, musamman Shu'aibu Sani da ya ɗauki wannan shirin, ni Aisha Salisu Muhammad da na shirya na gabatar tare da abokin aiki Muke ce muku
Salisu Ibrahim Gadas. Barka da safiya. Yanzu lokaci ne da za mu.